إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ci gaba da bayani akan matsala ta 41 na littafin al'aqidatu Tahawiyya, littafin al-imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad al-Tahawi, mai rasuwa shekara 1112 da suka wuce, rahimahullahu ta'ala wa arda anhu. Yana bayani min al-umur allati al-iman biha min aqaid ahli sunnah wal jama'a. Al-imam al-Tahawi yana bayanin al'amura waɗanda imani da su yana daga cikin aqidu na ahli sunnah wal jama'a. Matsala ta 41 ya ce wa shafa'atu allati iddakharaha Allah lahum, ceto wanda Allah ya yi musu tanadi, kama ruwayatul akhbar, kamar yadda aka ba da labari. Wajibi ne ka yi imani da cewa akwai ceto a ranar tashin kiyama. Idan ka duba littafin al-aqidatu tahawiyya, sharhinsa wanda Ibn Abil Izz al-Hanafi yayi, wanda ake kira sharh al-aqidatu tahawiyya, kitab ash-shafa'a, babu thubuti shafa'ati ar-rasul li ahli al-kaba'ir min ummatihi, yana mujallad na farko shafin 264. Ibn Abil Izz al-Hanafi yana Tahawi wanda ya yi ta a cikin littafin al-aqidatu tahawiyya wa shafa'atu allati tafani da cewa akwai ceto a ranar tashin kiyama. Musulmai sun kasu kashi uku, suke musanta ceto gaba ɗaya. Sannan akwai waɗanda suke yarda da cewa ceton nan ana samun damar yin sa tun daga nan duniya kafin a je kiyama. Sannan aka samu aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, aqida da take tsakatsaki. Haka nan hatta ta sashin kafirai. Ibn Abdul Aziz al-Hanafi yana cewa fal mushrikuna wan nasara wal mubtadi'una min al-ghulati fil mashayikh wa ghayrihim yaj'aluna shafa'ata man yu'azzimunahu inda Allah ka shafa'ati al-ma'rufa fi dunya. Da kafirai da malamai na bid'a suna cewa lallai akwai ceto, amma wannan ceto tana kama da ceto da aka sani na nan duniya. Saboda haka kana da damar ka roƙi wani malami ya cece ka a ranar tashin kiyama. Haka nan kafirai suna da wannan aƙida. Misali, kiristoci suna da yarda da cewa za a cece su a ranar tashin kiyama. Wannan ceto suna danganta shi da irin ceto da ake yi a nan duniya. Wal mu'tazilatu wal khawarij ankaru shafa'ata nabiyyina sallallahu alaihi wa sallam wa ghayrihi fi ahli al-kaba'ir. Aka samu al mu'tazila da kuma al khawarij A tarihin musulunci waɗanda su kuma sun musanta samuwar ceto gaba ɗaya a ranar tashin kiyama. Al-khawarij da al-mu'tazila ba su yarda akwai ceto ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba, haka ba su yarda da cewa wani mutum zai yi ceto a ranar tashin kiyama ba. Wa amma Ahlus sunnati wal jama'a fa yuqirruna bi shafa'ati nabiyyina fi ahli al-kaba'ir. Amma Ahlus sunna su sun yarda da cewa akwai ceto a ranar alkiyama, Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai yi ceto ga waɗanda suke da manyan laifuka. Wa shafa'ati ghairihi, ba shi kadai ba, akwai wasu mutane waɗanda za su samu damar ceto a ranar tashin kiyama. Lakin la yashfa'u ahadun hatta ya'zana Allah lahu wa yahudda lahu hadda. Sai dai aqidar Ahlus sunna ita ce babu wanda yake da ikon yayi ceto a kiyama sai Allah maɗaukaki ya masa izini kuma ya ɗiba masa adadin mutanen da zai yi ceton su. Wannan haka ya zo a cikin hadisi ingantacce, hadisu shafa'a, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ba da labari yanda halin mutane zai kasance a ranar tashin kiyama. Yana cewa innahum ya'tuna Adam, mutane za su tafi wajen Annabi Adam, thumma Nuhan, sannan su tafi wajen Annabi Nuhu alaihi salam, thumma Ibrahim, sannan a tafi wajen Annabi Ibrahim, thumma Musa, thumma Isa. Fa yaqulu lahum Isa alaihi salam, mutane suna tafiya wajen waɗannan annabawa saboda neman su yi ceto gare su. Annabi Isa alaihi salam yana cewa mutane izhabu ila Muhammadin, ku tafi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fa innahu abdun ghafara Allah lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Annabi Muhammad shine mutumin da Allah ya gafarta masa zunubinsa da ya gabata da wanda ya jinkirta. Idan ma akwai wanda ake ganin zai iya ceton 'yan adam a wannan rana, to baya wuce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ji Annabi Isa alaihi salam. Fa ya'tuni, manzon Allah ya ce mutane za su taho gare ni, fa ashabu, sai in tafi wajen Allah, fa idza ra'aytu rabbi, idan na ga Allah mahalicci na, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kharartu lahu sajidan, sai in faɗi in yi masa sujuda. Fa Ahmadu rabbi bi mahamida yaftahuha alayya, zan yi ta yabon Allah mahalicci na da wasu kalmomi na yabo waɗanda Allah shi zai buɗe min fahimtar su a wannan rana. A nan duniya ban san su ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai san kalmomi waɗanda zai yabi Allah da su ba sai a wannan rana ta kiyama. La uhsinuha al'ana, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a yanzu ban iya su ba, ban san su ba, ba zan san su ba sai a ranar tashin kiyama lokacin da na yi sujuda gaban Allah Maɗaukaki. Fa yaqulu, sai ya ce ai Muhammad, irfa ra'saka, ka daga kanka, wa qul yusma, ka faɗi magana za a saurare ka, washfa tushaffa, ka yi ceto za a baka damar ceto. Fa aqulu, sai in ce rabbi ummati, ya Allah al'umma ta nake roƙo a cece su. Fa yahuddu li haddan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yi min iyaka, fa udkhiluhum aljanna, sai in shigar da waɗannan mutane gidan aljanna. Thumma antaliqu fa asjudu, in sake komawa in yi sujuda, fa yahuddu li haddan, Allah ya bani wani adadi ذكرها ثلاث مرات كما جاء في الحديث الذي رواه الإمام البخاري في كتابه الصحيح كتاب التوحيد باب قول الله تعالى لما خلقت بيدي. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sau uku yake komawa yana sujuda ga Allah maɗaukaki, Allah yana ba shi damar ceto kuma yana ɗiba masa adadin mutanen da zai ceton su. Wannan hadisi yana Sahihul Bukhari, hadisi na 670, hadisin Anas bin Malik. Abinda Ibn Abil Izz al-Hanafi yake faɗa, ceto babu shakka gaskiya ne, akwai shi a ranar tashin kiyama. Amma wannan ceto da za a yi a ranar tashin kiyama yana da sharuɗa. Ba shi kaɗai faɗi wannan maganar ba, malamai waɗanda suke rubuta littattafai akan tarihin aqidar Ahlus sunna duk suna wannan bayani. Kamar misali akwai Muhammad bin Khalil bin Harras, ka duba littafin sa Sharh al-Aqidah al-Wasitiyya shafi na 250.
Kuma babu shakka duk wanda ya la'akari da Alqur'ani zai tarar da waɗannan sharuɗa a cikin littafin Allah maɗaukaki. يعني إن التدبر في آيات القرآن الكريم يوضح أن الله سبحانه وتعالى لم يحدد في الآيات القرآنية الشريفة وفي آيات الشفاعة لم يذكر اسم أحد من الشافعين. Babu mutum ɗaya wanda Allah ya rubuta sunansa a Alƙur'ani cewa zai yi ceto a ranar tashin kiyama, babu wannan mutum. Domin idan ka ce wani zai yi ceto, to kamar kana cewa wani ɗan aljanna. Domin babu mutumin da ke samun damar ya yi ceto sai mutumin da ya samu karɓuwa a wajen Allah a ranar. Don haka Alƙur'ani bai ayyana mana mutanen da za su yi ceto ba. لكن القرآن الكريم أشار إلى مجموعة من الصفات التي إن توفرت في أحد فهو من الشفعاء بعد أن يأذن الله له في ذلك إن شاء الله تعالى. Abin da Alƙur'ani ya yi shine ya bayanin sharuɗa. Alƙur'ani ya yi bayanin sharuɗa. Duk wanda ya cika waɗannan sharuɗa, to Allah zai ba shi damar ceto a ranar tashin kiyama. Najid anna shuruta qabuli shafa'a sab'a fi kitabillahi azza wa jalla. Idan kana karanta Alqur'ani zaka samu cewa sharuɗan ceto a ranar tashin kiyama guda bakwai ne. Sharuɗa na ceto guda bakwai ne. Na farko shine al-iznu. Babu mutumin da yake da damar yin ceto sai Allah maɗaukaki ya yi masa izini. Wannan ya taho a Ayatul Kursi. Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waye wanda zai yi ceton nan a lahira a gaban Allah in babu izinin Allah? Akwai shi. Don haka Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya kado Majmu'u Fatawa mujallal na 14 shafin 384 yana cewa fala takunu shafa'atu illa min ba'di idnillahi ta'ala. Ceto baya taɓa yiwuwa a ranar kiyama sai fa an samu izinin Allah maɗaukaki. Don hakan Allah ya faɗa da kansa, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi wa hadha al-iznu ka'inun bi qadrihi wa shar'ihi. Wannan izini abu ne wanda yake tabbatacce, yana tare da kaddaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu mai yin ceto a kiyama sai ya samu izinin Allah maɗaukaki. Wa kad ajada Shaykhul Islam fi taqrir anna shafa'a kullaha lillahi ta'ala. Fa kana lima qala Shaykhul Islam yayi magana mai tsawo, yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya faɗa a suratul Zukhruf aya ta 86, yana cewa wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a. Waɗanda suke kiran wasu koma bayan Allah maɗaukaki ba su mallakar ceto. Kaga wannan ya nuna cewa ceto gaba ɗaya mallakar Allah maɗaukaki. Bi ma'ana hadha amun mutlaq, fa inna ahadan mimman yad'i min dunihi la yamliku shafa'ata bi hali. Duk mutumin da yake maka zai ceci wani a yau a nan duniyar yana da rai bayan wafatin manzon Allah, ya ce maka zai yi ceto ga wani, ka ce wannan mutumin makaryaci. Ya aka yi kasan kana cikin waɗanda za su yi ceto a kiyama? Allah yake tambaya, man zallabi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wa ya isa yi ceto a wajen Allah ba tare da izinin shi ba? Walakin Allah idza azina lahum shafa'u. Idan Allah ya musu izini suna yin ceto min gairi an yakuna zalika mamlukan lahum. Allah yana ba da damar a yi ceto kafin mutum ya yi ceto, ba kasancewar ceton mallakar mutum ba ne. Wato ceton ba mallakar ka ba ne, sai Allah ya baka dama kafin kake wannan ceto din. Ka duba Majmu'u Fatawa mujallal na 15 shafin 397. Wa qala aidan Shaykhul Islam yana cewa fala yamliku makhluqun ash-shafa'ata bi hali. Babu wata halitta daga cikin halittun Allah wacce ta mallaki damar ceto. Wala yatasawwar an yakuna nabiyyun faman dunahu malikan laha. Hatta annabawan Allah, babu wani annabin da zaka nuna shi da yatsa ka ce wannan annabin ya mallaki ceto. Bal haza mumtani, abu ne wanda ba zai taba yiwuwa ba.
Kama yamtani wa an yakuna khaliqan wa rabba, kamar yadda bayan da za a yi a samu dan adam wanda za a ce mai halitta ne kuma mai renon halittar Allah ne. Halitta ta keɓanta ga Allah Maɗaukaki, renon halitta ya keɓanta ga Allah Maɗaukaki, haka nan ma ceton ya keɓanta ga Allah Maɗaukaki. Wa hadha kama qala ta'ala fi surati Saba, ya zo a aya ta 22 a surati Saba, Allah Maɗaukaki yana cewa: ولدعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. Kace ku kira waɗanda kuke riyawa kuma bayan Allah, la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi, ba su mallakan gwargwadon ƙwayan zarra daga cikin hadisin da yake sama da ƙasa. Duk wanda ka gani, kama daga ɗan adam zuwa mala'ika, bai mallaki komai ba cikin halittun Allah. Wa ma lahum fihi ma min shirkin wa ma lahum minhum min dhahir. Fanafa mulka mutlaqan, kaga Allah ya kore mallakar wata halitta daga cikin halittunsa. Dukkan wani abu da yake tsakanin sama da ƙasa mallakar Allah. Allah ya kore, ya ce babu wani wanda ya mallaka in ba shi ba. Sannan sai bayan ya faɗi haka, kamar shimfiɗa ce, sannan sai Allah maɗaukaki ya ce: wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu. Ceto baya amfani a wajen Allah a ranar kiyama sai ga wanda Allah maɗaukaki ya masa izini. Kaga a nan nafa shafa'a illa liman istaghnahu. Allah maɗaukaki ya kore amfanin ceto, samuwar ceto ga kowa sai ga wanda Allah maɗaukaki ya yi masa izini. Thumma yuthbitu anna makhluqan yamliku shafa'a, bal huwa subhanahu lahu al-mulku wa lahu al-hamdu la sharika lahu fil mulki. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal 15, shafin 406. Don haka ita ce shi ceto nau'i ne na addu'a, in ji malaman sunna. Ceto da addu'a suna babi guda ne. Wannan ma yana cikin Majmu'u Fatawa a mujallar na farko, shafi na 200. Wala yakunu du'a illa lillahi ta'ala wahdahu. Haramun ne dan adam ya roƙi wato wani wanda ba Allah ba. To haka nan ma ceto haramun ne ka roƙi wani wanda ba Allah ba. Fala tatlubu shafa'ata min al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam ba'da mautihi. Lokacin manzon Allah yana da rai, kana da damar ka roƙe shi ceto, kamar yadda Anas bin Malik yayi. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya, baka da ikon roƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya cece ka, baka da wannan iko, domin da ceto da addu'a ba ce ku guda ne. Fa inna man da'a wa sa'alahu shafa'a faqad asharaka ma'ahu. Duk wanda ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi ka cece ni, to babu shakka yayi shirka da manzon Allah, domin ceto mallakan Allah, kamar yadda ya faɗa mana a cikin Alqur'ani a wurare da dama. Wanda kaga ya samu damar ceto, Allah ne ya masa izini. Don haka in kana neman ceto, Allah za ka roƙe shi. Fala yuqalu ya Rasulullahi as'aluka shafa'a aw adrikni aw aghithni. Kamar misali mutum ya ce ya Rasulullahi ka agaje ni a yanzu, bayan manzon Allah ya riga ya rasu, ko ka ce ya Rasulullah ka yi min ceto, wa nahu zalika mimma la yaqdiru alayhi illa Allah. Wa qad taqarrara anna ittikhadha ash-shufa'a shirkun. Riqon wato abokan tarayya ga Allah, wanda shi ake cewa shirka. Allah ya faɗa a suratu Yunus aya ta 18 yana cewa wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Suna cewa waɗannan su ne masu cetonmu a wajen Allah. Me Allah yake? Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fil ardi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ashe da zaran ka ce wanda shi zai cece ni, to babu shakka kai shirka da Allah. Shi yasa ƙarshen maganar Allah yake subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Babu wanda ya san me yin ceto sai shi Allah kadai. Shi yasa Allah yake qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi. Yanzu ku za ku gaya ma Allah abin da Allah bai sani ba cikin halittun sama da ƙasa. Akwai littafin al-Amir San'ani, al-Imam San'ani, wanda ya rubuta littafin Subulus Salam, sharhin Bulughul Maram. Yana da littafi da ake cewa Tathhirul I'tiqad.
Littafi ne muhimmi. A farkon littafin yana cewa faja'ala Allah ta'ala ittikhadahum lil shufa'a shirkan. Idan mutum ya ce wani zai cece ni, to kamar ya yi shirka da Allah. Wa nazzaha nafsahu anhu, Allah maɗaukaki ya tsarkake ransa wato game da samuwar shirka gare shi, annahu la yashfa'u indahu ahadun illa bi iznihi, don babu wanda ke da ikon ya ceto sai da izinin Allah maɗaukaki. Fa kaifa yuthbituna shufa'a lahum lam ya'zan Allah lahum fi shafa'a? Tunda Allah ya ce man zalladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, waye isa yayi ceto wajen Allah babu izininsa? Kaga izinin kuma ba a yau ba ne. A yaushe za a samu izinin? A kiyama ne. To yanzu in ka nuna wani kace shi zai cece ka, ka yi shirka da Allah, domin ka ce wannan ya san gaibi har ya san cewa a kiyama zai kasance cikin waɗanda Allah zai ba su damar ceto. Wanda duk ya san gaibi to ya shiga babin shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala kenan. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Yaushe ne Allah zai ba da damar ceto? A kiyama ne. Kaga kenan kiyamar ba ta zo ba, bare Allah ya ba da damar ceto. Ya aka yi kasan wannan ne zai yi ceto gare ka? Walahum ahlul laha wala yughnuna anhum min Allah shay'a. Shaykhul Islam shi ma ya faɗa a cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 14, shafin 388 da shafin 404, yana cewa la ya'zanu fi shafa'a mutlaqa li ahadin, bal inna ma ya'zanu fi an yashfa'u liman azina lahu fi shafa'atihi, fala ya'zanu lahu idnan mutlaqa. Hatta a kiyama idan Allah zai ba da damar ceto, ba izini zai baka ka je ka yi abin da kaga dama na ceto din ba. Sai Allah maɗaukaki ya baka izini, izinin da zai baka kuma ya kasance yana da iyaka. Saboda haka ba iko ne mutum yake da shi sakakke ba. Sharadi na farko game da ceto a kiyama shine a samu izinin Allah. Wannan ya zo a cikin Alqur'ani cikin ayoyi masu yawa. Sharadi na biyu shine al'ahdu. Ba kowa yake samun damar a cece shi ba, ba kowa yake samun damar yin ceto ba, sai mutumin da yake da alkawari tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya zo a suratu Maryam aya ta 86: wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Ba su mallakan ceto sai wanda ya riƙe alkawari tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai alkawari tsakaninku da Allah, to za ka samu damar ceto. Wancan da za a yi cetonsa akwai alkawari tsakaninsa da Allah, to yana da ana masa tammani yana cikin waɗanda za a yi cetonsu. Menene alkawari da ke tsakanin bawa da Allah? Shine tabbatan kalmar shahada. Na uku shine wa radiya lahu qawla. Wannan ya zo a suratu Taha aya ta 109: yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya faɗa a ranar alkiyama la tanfa'u shafa'a, ceto baya amfani, illa man azina lahu ar-rahman, sai wanda Allah ya masa izini. Bayan Allah ya masa izini kuma fa wa radiya lahu qawla, Allah ya yarda da maganar da ya faɗa. Shekul Islam Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 14, shafin 362, yana cewa fa qawluhu, kaga Allah ya ce wa radiya lahu qawla, Allah ya yarda da maganarsa. Wannan bai tsaya kan mai yin ceton ba, yashmalu shafi'a wal mashfu'a lahu, da wanda zai yi ceton da wanda za a yi ceto gare shi, dole ka'ida ne ya zama to Allah ya yarda da maganar kowane daga cikin su. Wa huwa la yarda illa at-tauhid. Abinda Allah ya gaya mana a cikin Alqur'ani, shi ko bai yarda da wani abu ba in ba tauhidi ba. Saboda haka duk mutumin da ya mutu da shirka ya mutu da kalmar shahada wacce bata nuna ba. Don haka dole ne mutum ya tabbata ya mutu yana musulmi, domin Allah maɗaukaki ya faɗa a suratu Ali Imran: wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Sannan kuma a suratul Ma'ida Allah yana cewa wa raditu lakum al-islam dinan. Kaga Allah ya yarda ne kawai da addinin musulunci. Addinin musulunci idan mutum ya mutu yana kansa, to ana masa fatan in ma ya kasance cikin waɗanda za su yi ceto ko kuma ya kasance cikin waɗanda za a yi ceton su. Me ake cewa al-islam? Huwa al-istislamu lillahi wahdahu, faman istaslama lillah Wa li ghairihi fa huwa mushrikun. Shaykhul Islam ya ce abin da ake cewa al-islam shine ka miƙa wuyarka ga Allah gaba ɗaya. Kar a samu ka miƙa wuyanka ga Allah, ka miƙa wuyanka ga wani Allah. Kenan ka zama mushriki, mutum bai tashi a inuwar kalmar shahada ba. Wannan ya zo a littafin da ake kira at-Tadmuriyya, shi ma littafi ne muhimmi akan aqida, shafi 169, da littafin Iqtida'u Siratal Mustaqim na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mujallad na shafi 836, da littafin Majmu'u Fatawa, mujallad na 10 shafi na 14, da mujallad na 11 shafi 219. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa abin da Allah yake nufi da waradiya lahu qawla, wanda zai yi ceto a kiyama shine wanda Allah ya yarda da maganarsa, ya yarda da maganarsa. Wacce magana ce Allah ya yarda da ita? Ita ce kalmar shahada. Kalmar shahada ita ce mai da kai musulmi, a ita ke sa a sa ka cikin musulmai. Musulunci ko shine addinin da Allah madaukake ya yarda da shi. To abin da ake cewa al-islam shine a samu ka miƙa wuyarka ga Allah ne kadai, ba a samu kana shirka ba. Duk mutumin da yayi shirka, to wannan baya cikin waɗanda Allah maɗaukaki ya yarda da maganar su, bare har ya samu damar ceto ko a cece shi a ranar tashin kiyama. Sheikhul Islam ya ce sababu shafa'a tauhidullahi wa ikhlasu din wal ibada bi jami'i anwa'iha lahu. Dalilin da ke sa mutum ya samu damar ya yi ceto ko a cece shi shi ne ya zama to ya mutu yana kaɗai ta Allah. Na biyu, ya kasance yana ikhlasi wajen bautan Allah. Ikhlasi ɗin nan ya tsarkake zuciyarsa fi jami'i anwa'i lahu, dukkan ibadan da zai yi wa Allah. Fa kullu man kana a'zamu ikhlasan, Shekul Islam ya ce duk wanda ya fi kyawun wato ikhlasi, ya zama to ya fi tsarkakan zuciya ta wajen ayyukansa, kana a haqqu bi shafa'a, shine wanda ya fi cancanta ya samu damar ceto a kiyama. Fa inna shafa'a mabda'uha min Allah wa 'ala Allah tamamiha. Farkon ceto daga Allah ne, makuran ceto kuma ga Allah ne. Wato Allah shi ke ba da damar aiki ceto, sannan kuma ceton nan idan za a yi sai Allah ya ayyana wanda zai yi. A nan kaga kenan babu wanda fala yashfa'u ahadun illa bi idnihi, babu wanda zai yi ceton sai Allah ya ba shi dama. Wa huwa alladhi ya'zamu lishafi'i wa huwa alladhi yaqbalu fil mashfu'i lahu. Tunda Allah ne zai baka dama kafin kai ceto, shi kuma Allah ya ce baya ba da izini ga wani yayi ceto sai mutumin da Allah ya yarda da maganarsa, shi sai mutumin da Allah ya yarda da addininsa. Kaga kenan idan mutum ya mutu da kyakkyawan aiki, wannan mutumin ana masa fatan Allah maɗaukaki zai ba shi damar ceto ko a cece shi. Sharadi na huɗu game da samun damar ceto shine yarda lil mashfu'i fihi, ga wanda zaka yi ceto din. Kafin ka yi ceto sai Allah ya baka izini, sannan wanda zaka yi ceton ka kuma sai Allah maɗaukaki ya yarda da shi shi ma. Wannan yana suratul Anbiya aya ta 28: ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtaba. Ba za su yi ceto ba sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Kenan idan aka baka damar ceto, ba ka da ikon ka ce wani da wani ku fito daga wuta ku je aljanna, sai wanda Allah ya yarda da aikinsa. Kafin kuma kafiri Allah bai yarda da aikinsa ba. Saboda haka ba yanda za a yi mutum ya zaɓo kafiri daga wuta ya fitar da shi zuwa ga aljanna. Wa hum min khashyatihi mushrikun, yaqtadi islaman mashfu'i lahu. Idan aka ce babu wanda za a yi cetonsa illa liman yartaba, sai wanda Allah ya yarda da shi, nan take kana ganewa kenan musulmi ne kadai. Kamar yadda ya faɗa a suratu Ghafir: wa anzirhum yawmal azifati, wa anzirhum yawmal azifati idh al-qulub lada al-hanajir kazimin. Mai Allah yake: ma lil-zalimin min hamimin wala shafi'in yuta. Azzalumai ba su da wani masoyi, babu wani mai ceto wanda za a saurari maganarsa a ranar tashin kiyama. Kaga Allah da kansa a cikin Alqur'ani a suratu Ghafir ya tabbatar shi kafiri babu wani mai son shi wanda har zai ce yayi ceto gare shi wanda Allah zai saurare shi. Kenan da zaka ayyana wani kafiri ka ce fito daga wuta, Allah ba zai saurare ka ba. Shi yasa Allah yake ma lizalimina, ma lizalimina, azzalumai.
In aka ce azzalumai har da kafirai, don babu zaluncin da yake girma kamar shirka. Inna shirka la zulmun azim. A kenan kafiri yana cikin azzalumai. Dukkan azzalumai Allah subhanahu wa ta'ala yake ba su samun min hamim wala taqihim yuta. Wal murad bil zalimin fi hadhihi al aya يعني الكافرون, ويستثنى منه أبا طالب. أنا شيء أبو طالب شيء كدي wanda yake samun damar ceto daga cikin waɗanda suka mutu ba a kan addinin musulunci ba, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai littafin da ake kira Taysirul Aziz Hamid, littafin tauhidi na wani daga cikin jikokin Muhammad bin Abdul Wahhab da ake cewa Sulaiman bin Abdullah, shafi na 195, yana cewa wa haqiqatu amri shafa'a, haqiqanin al'amarin ceto, anna Allah subhanahu huwa alladhi yatafaddalu ala ahli al-ikhlas, wato Allah shi yake yin falala, Allah shi yake kyauta ga masu ikhlasi. Duk wanda ya mutu yana ikhlasi, yana kyautata ibada, domin sharadin ceto kenan. Allah yana musu falala wa yaghfiru lahum biwasitati du'a'i man azina lahu an yashfa'a li yukrimahu. Allah zai daraja wani mutum saboda ya ji daɗin aikinka. Allah zai ce wane, na baka damar ka yi ceto a tsakanin mutane. Kaga wannan an karrama ka, an daraja ka, baka damar ceto din wato martaba ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan shi wanda zaka yi cetonsa, shi ma saboda ikhlasi da yayi na wani aiki a rayuwarsa, Allah maɗaukaki ya baka damar ka je ka yi ceton shi. Don haka al'amarin ceto gaba ɗaya yana hannun Allah. Wanda ya ga dama yake ba wa izini ya yi ceton, wanda za a yi ceton sai wanda Allah ya yarda da shi. Kaga kai da za ka yi ceto sai Allah ya yarda da kai. Yanda ya faɗa yau mai la tanfa'u shafa'a illa man azina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. Wanda za ka yi cetonsa sai wanda Allah ya yarda da shi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtaba wa yanal al-maqam al-mahmud. Saboda haka idan Allah ya kira ka a filin hisabi ya ce wani je ka yi ceto, kaga wannan ya baka babban matsayi a tsakanin mutane. Fa hadha huwa haqiqatu shafa'a, wannan shine haqiqanin ceto, ba kamar yadda wasu ke gani ba cewar mutum yana da damar ya ceto tun daga nan duniya kana iya roƙonsa, wani idan an tashi a kiyama ka cece ni. ولهذا يسألونها من الأموات وغيرهم إذا zaruhu. Shi yasa zaka ga wasu idan sun ziyarci kabarin wani malami ko wani babban mutum da ake ganin yana cikin waliyan Allah, sai su riƙa roƙon sa ka cece ni a kiyama. Wannan hatta wanda ke tafiya Madina aka gani a jikin kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutane suna roƙon manzon Allah ya cece su a ranar tashin kiyama. Na'am, lokacin manzon Allah yana da rai kana da damar ka roƙe shi kamar yadda Anas bin Malik ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan rasuwar manzon Allah ba ka da damar ka roƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake to gare ka. Waye za ka roƙa dan ka samu ceto a kiyama? Shine Allah subhanahu wata'ala, domin ceto yana babin addu'a. Ne Allah madaukake yake wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. In za ka yi addu'a, domin roƙon ceto addu'a ne. Allah maɗaukaki ya hana a roƙi wani alkhairi daga wajen wata halitta sai dai shi kadai. In za ka roƙi alkhairi sai dai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. A suratu Yunus aya ta 106 Allah maɗaukaki ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. Kada ka kira wani wanda ba Allah ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ka roƙi wani wanda ba Allah ba, wanda bai mallaki amfani gare ka ba kuma bai mallaki cutarwa gare ka ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bar duniya, yanzu dan ka roƙe shi wani abu bai mallake shi ba. Wanda ya mallaki abun shine Allah mahaliccinsa. Fa in fa'alta, Allah yake in kuwa ka roƙi wani, fa innaka idan min zalimin, kenan kana cikin azzalimai kai ba. Fa innaha la tuqlabu illa min Allah ta'ala wahdahu, ba a roƙon ceto sai wajen Allah. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Wa haqiqatuha anna Allah ta'ala idza arada rahmata 'abdihi wa najatihi azina liman sha'a fi shafa'ati rahmatan lil mashfu'i fihi wa karamatan lil shafi'i wa qayyidat ash-shafa'a lahu wa adamu ta'alluqi ala ghayrihi li ajli ash-shafa'a.
Hakikanin ceto izini ne Allah yake ba da dama ga wani ya yi ceto ga wani, kuma waɗannan da za a ba da damar su yi ceto da waɗanda za a yi ceton su ɗin, dukkan su waɗanda Allah ya yarda da su. Saboda haka ba a neman ceton nan daga wani in ba Allah maɗaukaki ba. Kuma babu wani dalili wanda za ka samu cikin Alkur'ani ko kuma a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ana iya roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam wata falala, kamar misali ceto a ranar tashin kiyama. Ba za ka samu min kitabillahi ba, aw min sunnati rasulihi, aw min ijtima'il umma. Ba ka samu hujja daga Alqur'ani cewa mutum yana iya roƙon Annabi ya cece shi a yanzu. Ba ka samu hujja daga Alqur'ani, ba ka samu hujja daga hadisin manzon Allah, ba za ka samu hujja ba daga ittifaqin malaman sunna. Baya ga cewa ba Annabi ne sallallahu alaihi wasallam kadai Allah yake ba shi damar ceto a kiyama ba, akwai wasu. Fa hal tutlabu shafa'a min haula'i? Idan za ka roki Annabi ceto yanzu, sauran waɗanda za su yi ceto su ma kana da damar ka roƙe su. Misali, mala'iku za su yi ceto kamar yadda zai taho a karatu na gaba insha Allah. To shin kana da damar roƙon mala'ika kenan ceto tun daga yanzu? Domin in za ka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce ya Rasulullahi ka cece ni a yanzu, kenan kana iya cewa mala'ika Jibrilu ka cece ni, domin Allah ya tabbatar mana mala'iku za su yi ceto. Kamar kana iya cewa Alqur'ani ka cece ni, domin Allah ya tabbatar Alqur'ani zai yi ceto a ranar tashin kiyama. Kaga tunda ba za ka ce Alqur'ani ka cece ni ba, mala'ika ka cece ni ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba za ka ce ya cece ka ba. Allah maɗaukaki ya faɗa mana ka ayyana wani mai ceto gare ka a yanzu shirka ne ga Allah. Wannan Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani kamar da muka faɗa suratu Yunus aya ta 18, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Ashe duk mutumin da zai ayyana wani ya ce wannan shine mai ceto na, wannan mutumin ya yi shirka ga Allah Maɗaukaki, ya bauta ma wani wanda ba Allah ba. Haka kuma a suratul An'am aya ta 94, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka'a laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. A yau ba ma ganin waɗanda kuke riya cewa za su yi ceto gare ku kama za'amtum, wato kamar yadda kuke riyawa a duniya, annahu fikum shuraka, waɗannan za su yi ceto gare ku, saboda haka masu shirka ne da Allah maɗaukaki. Allah ya ce laqad taqatta'a bainakum, an yanke alaƙar da take tsakaninku, wa dalla ankum ma kuntum taz'umun, abin da kuke riyawa ya bace muku. Ka ɗauki tsawon rayuwarka kana roƙon wani ya cece ka, an tashi a kiyama sai ka ga wannan mutumin shi ma ta kansa yake. Kaga aikin banza mutum yake kenan. Sai sa Allah maɗaukaki ya ce wa dalla ankum ma kuntum tasumuna, abin da kuke riyawa ya bace muku yanzu, ba ku samu nasara akan abin da kuke tunani ba, ba ku samu wannan ceto daga wajen wanda kuke harsashen zai yi ceto gare ku ba. Haythu akhbara subhanahu an shufa'ihim annahum ta'amu annahum fihim shuraka. Wannan duka bayani yana cikin littafin Sheikhul Islam da ake cewa at-Tadmuriyya, ana samun sharhi ta, ana ce mai Sharhu Tadmuriyya. Littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Muhammad ibn Salih Al-Utsaimin ya yi ma wannan littafin sharha. Sannan inna Allah subhanahu a'tahu shafa'a walakinahu la yashfa'u illa bi idnihi. Duk da cewa mun tabbatar Allah ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam damar yin ceto, mun sani, amma kar mu manta cewa shi kansa Annabi ba zai yi ceton ba sai ya samu izinin Allah. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ceto ba a kiyama sai ya samu izinin Allah maɗaukaki. Wala yashfa'u illa liman irtabahu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ceto ba sai ga wanda Allah maɗaukaki ya yarda da shi. Sai wanda Allah ya yarda da shi shine kadai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ceto gare shi. Wa man kana mushrikan fa inna Allah la yarda bihi. Wanda ya mutu yana shirka da Allah, Allah bai yarda da shi ba. Saboda haka Allah ba zai ba da dama Annabi ya ceci wannan ba. Wato abin nufi, idan yanzu kana roƙon Annabi ya cece ka, kana shirka da Allah maɗaukaki. Saboda ceto addu'a ne, Allah kaɗai ya kamata a roƙa. Fala tad'u ma'a Allahi ahadan.
Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka fa in fa'alta fa innaka min idan min adh-dhalimin. Haramun ne ka roki wani ya maka ya baka ceto a kiyama in ba Allah maɗaukaki ba. Saboda haka idan mutum ya gaba rayuwarsa yana cewa ya rasulullahi ka cece ni, kuma ga abin da Allah maɗaukaki ya faɗa a cikin Alqur'ani yana cewa ba wanda za a yi ceto gare shi sai wanda Allah ya yarda da shi. Kai ka mutu kana aikin da Allah bai yarda da shi ba, kana cewa annabi ka cece ni. Idan aka tashi a kiyama, annabi sallallahu alaihi wasallam da zai yi ceto ba zai yi ceton nan ba sai da izinin Allah, sannan kuma ba zai yi ceto ba sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Kai da kake roƙon manzon Allah ya cece ka, ka aikata sako ga Allah, ka yi zalunci ga Allah domin shirka ce, domin kana ta roƙon wata ni'ima wacce Allah kaɗai ya mallake ta. Allah kaɗai ya mallaki wannan ni'ima, shine ni'ima ta ceto. Mutum ya mutu akan wannan addu'a, Muhammadu ka cece ni, ya zama to Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam damar ceto. Sai Allah ya ce ba za ka yi ceto ba sai wanda na yarda da shi. To kai da ka gama rayuwarka kana roƙon manzon Allah ya cece ka, baka cikin waɗanda annabin zai yi ceton su, saboda ne mutum ya mutu yana shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu gani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل محمد. Wannan ba wani malami ya faɗa ba, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya faɗa a suratul Zumar, ya ce annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya umarci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana qul lillahi shafa'atu jami'a. Allah ya umarci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana cewa ceto mallakan Allah ne baki ɗaya daga farkon sa zuwa ƙarshen sa. Saboda haka baka da damar ka roƙi wani ceton nan da za a yi a kiyama sai dai Allah shi kaɗai. Babu shakka Allah zai ba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam damar ya ceto. Abin da yake gwada maka cewa ba mallakar annabi ba kenan, saboda sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tafi yayi sujuda ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yabi Allah. Sannan Allah maɗaukaki zai ce masa ya Muhammad irfa ra'saka wa qul yusma' laka wa sal tuqa washfa' fi shafa. Sai ya yi sujuda ga Allah, sannan Allah zai ce masa ya Muhammad daga kanka ka faɗi maganar ka za a saurare ka, ka yi roƙo za a baka abin da ka roƙa, sannan ka nemi ceton za a baka damar ka yi ceto. Falaisa innahu u'tiya shafa'a bi ma'ana mallakaha wa hazaha ka sa'ir al-aqaya wal amlak. Shi ceto ba wata mallaka ne na duniya ba. Kamar misali ka samu sarauta a nan duniya, saboda haka sarautar ta kace sai yanda kaga dama za ka yi. Ceto ba haka ne yake ba. Ceto mallakan Allah ne gaba ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Ka gaya musu ceto mallakan Allah ne gaba ɗayanta. Sharadi na biyar game da ceto shine shahadatul haqqi, ya zama to kalmar shahada da mutum ya faɗa ya faɗa ta gaskiya, kuma ya zama to yana da ilimi akan abin da yake faɗa na kalmar shahada. Kenan sharadi na biyar a samu kalmar shahada ta gaskiya. Na shida ya zama to akwai ilimi bi a'malin mashfu'i fihi. A suratul Zukhruf aya ta 86 Allah madaukake ce wala yamlikuna allazina yad'una min dunihi shafa'a illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Babu waɗanda suke mallakan ceto illa man shahida bil haqqi, sai wanda ya yi shahada ta gaskiya, wa hum ya'lamuna, kuma suna da ilimi akai. Kenan bayan ka faɗi kalmar shahada kuma ka san me ka faɗa. Ba a bauta ma Allah akan timuwa ba. Wanda ya riko da kalmar shahada akan timuwa wannan ba shi da lada akan aikinsa. Wa hada yastalzimu an yakuna al-mashfu'a lahu min ahli tauhid. Wanda za a cece shi din dole ya zamanto musulmi, li'anna Allah la yaqbalu shahadata al-mushrikeen, Allah bai karɓan shaidar kafirai. Akwai hadisin Abu Huraira yana sahihul Bukhari, hadisi na 97.
Wani mutum ne yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, kila ya Rasulullah, man as'adu an-nas bi shafa'atika yawm al-qiyamah? Waye wanda zai samu wannan gara fasar na samun cetonka a ranar alkiyama ya Rasulullah? Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira shi ne wanda yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mar, laqad badantu ya Abu Huraira Allah yas'aluni an hadha al-hadith ahadun awwal minka. Dama na yi tsammani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Huraira, na yi zaton ba wanda zai riga ka tambaya na wannan matsala. Wato Abu Huraira shine mutumin da ya fara irin wannan tambayan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi zato ba mai riga ka. Sai ya ce lima ra'aytu min hirsika ala hadith, saboda na ga kwaɗayin da kake da shi wajen ɗaukan hadisi, kwaɗayin da kake da shi wajen ɗaukan hadisi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa, as'adun nasi bi shafa'ati yawm al-qiyama, wanda zai mori cetona a ranar tashin kiyama, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi aw nafsihi. Manzon Allah yake wanda yake la ilaha illallah kuma yana mai tsarki tun daga zuciyarsa ko tun daga cikin ransa. Kaga ya dace da abin da Allah ya faɗa, wala yamlikuna shafa'a alladhina yad'una min dunihi shafa'a illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Sai wanda ya zamanto yana da ikhlasi, yana da ilimi akan kalmar shahada, wannan shine wanda yake samun moriya wato da ceton Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka samu dace da wannan ceto. Kuma ba wai mutum ya yi kalmar shahada an same shi da ikhlasi daga baya ya ridda, na wannan aikinsa ya ɓaci. Dole sai mutum ya mutu akan kalmar shahada, ya mutu akan ikhlasi kafin nan yake samun ceton Annabi Muhammad. Me yasa? Saboda akwai hadisi wanda yake Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake li kulli nabiyyin da'watun mustajabatun fata'ajjala kullu nabiyyin da'wat wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah. To ni wannan dama ta addu'a da aka ba mu annabawa, damar da aka bani na ɓoye ta, ba zan yi roƙon Allah akan wannan addu'an a nan duniya ba, sai an tashi a kiyama in roƙi Allah ya bani damar in ce al'umma ta su shiga aljanna. Kaga abin da daɗi ko? Duk ne ya zai ɗauka kenan kiyama ba mai tafiya wuta. Manzo Allah ya ce fahi na'ilatun insha Allah ta'ala, to haka za a samu wannan to in Allah ya nufa. Amma sai manzo Allah ya ce man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Waye wanda zai samu wannan ceto? Shine wanda bai saba ayar Alqur'ani ba, don ayar Alqur'ani ta ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Ka tabbata ka mutu akan kalmar shahada, ka mutu baka taba shirka da Allah ba, manzo Allah ya ce wannan ceto za ka same shi bi iznillahi ta'ala a ranar tashin kiyama. Allah ka iya. Haka kenan dole a same ka da ikhlasi, kuma dole ne ka mutu da ikhlasi kafin ka samu ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi da abin da ayar Alqur'ani ta nuna, kuma shi da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna. Wannan shi da aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Sharadi na bakwai, wanda shi ne sharadi na ƙarshe game da samun ceto a kiyama, ashafi'u yaqulu sawaba, sai an auna maganarka a duniya, maganarka ta dace da gaskiya. Idan maganarka ta karɓu, ba fa aikinka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa hal yaqumu nasu, shin ana kifa mutane fin nari ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim? Ai ba abin da ke sa kaga ana kifa mutane a wuta ba shi dalilin abin da harsunan su suka girba. Don haka harshe yana sanadin mutum ya samu ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, harshe yana sanadin mutum ya rasa ceton manzon Allah. A ƙarshen suratul Nabai me Allah madaukake yake faɗa mana? Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba.
Kama bayyana Rasul sallallahu alaihi wasallam anna ba'd an-nas la yakununa shufa'a yawm al-qiyamah. Limadha? Li kalamihim. Manzon Allah ya ce abin da Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani, hatta mala'ikun Allah waɗanda kake ji ake cewa za su yi ceto a kiyama, la yatakallamuna illa man azina lahu Rahman. Mala'ika baya magana sai Allah ya ba shi izini. Wa qala sawaba. Don haka duk mutumin da zai yi ceto ko a cece shi, ka'ida ne ya zamanto kalmomin bakinsa aunannu ne. Akwai hadisin al-Imam Muslim, hadisin Abu Darda, wanda yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna la'anina la yakununa shuhada'a wala shufa'a a yawmal qiyamah. Duk mutumin da harshensa ya saba da tsinuwa, da tsine mawani, Allah la'ancuwa ne, duk wanda harshensa ya saba da tsinuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a sa shi cikin waɗanda za su yi shaida a kiyama, ba a sa shi cikin waɗanda za su yi ceto a ranar tashin kiyama. Me dalili? Saboda harshensa. Hatta mala'ika sai ka ji abin da Allah ya faɗa, la yatakallamuna illa man azina lahu Rahman wa idza takallama qala sawaba. Mala'ika in zai yi magana, magana ta gaskiya yake faɗa, magana da ta dace da dokan Allah. To shi yasa Allah ya ba su dama a kiyama su yi ceto. Wanda ya zama a duniya mutum ne mai maganganun banza, maƙaryaci ne, la'anta ne, ashar, wannan mutum ba zai ceto ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. In kana son ka samu ƙarin bayani akan waɗannan sharuɗa guda bakwai, ka nemi littafi musamman da yake da suna Kitabu Shafa'a inda Ahli Sunnati wal Jama'a. Sunan littafin kenan, littafin Sheikh Nasir Jadi'a. Akwai kuma sharhin Muhammad bin Salih Al-Utsaimin wanda ya Mafathul Majid, sharhin da ake kira Al-Qawl Mufid, yana mujallal na farko shafin 423. Saboda haka waɗannan sharuɗa dole sai an cin musu a aqida ta Ahlus Sunna kafin ake samun ceto a ranar tashin kiyama. Ceton nan yana nan nau'uka daban-daban kamar yadda Allah ya faɗa a wannan aya da muka karanta ta suratul Zumar, aya ta 44, yana cewa lillahi shafa'atu jami'an. Ceto gaba ɗaya na Allah ne. A kenan ceton ba ɗaya ba ne, ceto gaba ɗaya. Kaga ya nuna ceto yana da yawa. Duka wani nau'in ceto jami'an lillahi ta'ala wahdahu, mallakan Allah ne subhanahu wa ta'ala shi kadai. Wannan ya tabbatar mana cewa ceto ba iri guda ba ne wanda za a yi a kiyama, wanda shi ake cewa shafa'atul musbita. Ceton da ya tabbata za a yi a kiyama ba guda ɗaya ba ne, yana da nau'uka daban-daban. Sannan babu shakka wanda zai fara yin ceto shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ceton da Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallam damar yayi a kiyama guda takwas ne. Ceto daban-daban wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai yi a ranar alkiyama guda takwas ne. Na farkon su shi ne ake kira a shafa'atul kubra, babban ceto mafi girma, allati ta'akharu anha ulul azmi min ar-rusul, wanda hatta manyan manzannin Allah idan aka same su da buƙatar su yi mana irin wannan ceto, su ce a'a, ba aikin mu ba ne. An samu Annabi Adam, Annabi Nuhu alaihi salam, an samu annabawa gaba ɗayan su ulul azmi, kowane yana janyewa sai da aka dawo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana hatta tantahi ila nabi. Fa hadhihi shafa'a khassatun lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa hiya al-maqam al-mahmud. Wannan ceto babu wanda ke irinsa sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine muqami na yabo wanda Allah ya wa Annabi kyautansa a ranar tashin kiyama. Ya zo a suratul Isra'i aya ta 79: wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah muka fike cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in dare yayi to ka kama yin tahajjud, fatahajjat bihi nafilatan lak. Ya yake cewa tahajjud shine mutum ya hana idan sa barci saboda ibada, ko yayi ta bacci bai tashi yayi ibada ba. Yana daga cikin kalmomi da ake kira su al-abudat da Larabci, yana ɗaukar kishiyar ma'ana. Wato at-tahajjud yana dacewa a mahallin da ka aje. Idan mutum ya kwana yana bacci, ba larabi zai cewa da yayi tahajjud. Idan mutum ya kwana yana ibada, ba larabi zai cewa da yayi tahajjud.
Don haka ka hana idon ka bacci tahajjud ne, ka kuma yi ta baccin ba ibada ma tahajjud. Amma me Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda irin tahajjud zaka yi? Wa min al-layli fatahajjad bihi. Fatahajjad bihi kenan ba barci manzo Allah zai yi ba. In dare yayi ka hana idon ka barci saboda karanta alqur'ani da nafila. Wannan dalili yasa sallar dare ga manzon Allah farilla ce, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tashi yayi ibada cikin dare. Wannan ibadar da manzon Allah yake yi a cikin dare, Allah ya ce asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ana fatan Allah zai tada kai a kiyama ya baka wani muƙami wanda za a yaba maka a kansa. Wani muƙami ne Allah zai ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda za a yaba mar a kai? Hadisin yana sahihul Bukhari, mujallad hadisi na 1748, da hadisin Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna an-nasa yasiruna yawm al-qiyamati Juhfa. Mutane gaba ɗaya kowa zai durƙusa akan gwiwoyinsa a filin hisabi a ranar tashin kiyama. Duk ɗan adam, in ji Annabi Muhammad, kullu ummatin tatba'u nabiyaha, kowace al'umma za ta bi annabinta. Wanda shi da malamai suka ce zahirin hadisi yana gwada maka ba ma da kafa za a yi tafiya ba, da gwiwa ne. La hawla wala quwwata illa billah. Yaquluna ay fulan ishfa lana, wani ka cece mu. Za su tafi ga annabin su hatta tantahi shafa'atu ila rasulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tafi ga wannan annabi, a nemi ya yi ceto, ya ce ba zai iya ba, a je ga wannan annabi, hatta tantahi shafa'atu ila rasulillahi, har sai ceton nan ya ƙaraso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa zalika yawmu yab'athu Allahu tabaraka wa ta'ala al-maqam al-mahmuda. Manzo Allah yake to wannan ita ce ranar da Allah zai ba mu Annabi Muhammad muqami na yabo. Wannan yana sahihul Bukhari, hadisi na 4441 da hadisi na 1748. Kaga kenan babban mukami wanda za a bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam na yabo a ranar tashin kiyama shine ash-shafa'atu kubra, a bashi damar yin babban ceto a filin hisabi. Me yasa ake cewa mukami ne na yabo? Saboda la'akari da halin da mutane suke ciki a wannan lokaci, inda ma yashtaddu bala'u bin nas, lokaci ne wanda bala'i ya tsananta ga ɗan adam. Allah ya sassauta mana. Fil mawqif al-azim, wurin tsayuwa mai girma, wa yaqulu alaihim zaman wuqufihim ma'a ma yu'anunahu min al-harbi wa ta'abi. Za a daɗe ana tsaye a filin hisabi. Ya fi cikin hadisin Abdullah bin Amr, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya ta 6 ta suratul Mutaffifin, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane suke minkewa suke tsayuwa ga Allah mai renon talikai, wato shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, jama'a Allah ya ce masa sahabbai, kaifa bikum idza jama'akumullah, yaya al'amari zai kasance gare ku a ranar da Allah yake tara ku, kama yujma'u an-nabl fil kinana, yadda kasan ake tare kibiya a sa a cikin kwari, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga kenan a matse yan adam suna matse suna takure, yanda ake haɗa kibiyoyi a sa su a cikin kwari. Nan haka manzo Allah ya kwatanta yanda yan adam za su tsaya a filin hisabi. Manzo Allah ya ce 50,000 sana, sannan irin wannan tsayuwa kuma za a yi shekara 50,000 ne. Manzon Allah ya ce summa la yanzuru Allahu ilaikum, kuma sannan tsawon tsayuwan da za a yi Allah bai ma kalli dan adam ba. Shekara 50,000 Allah bai kalli dan adam ba. Wannan yana cikin silsilatu sahiha, hadisi na 2817, hadisi ne da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan dalili yasa lokacin da aka tafi ga annabawa, ku yi mana ceto Allah ya zo ya yi hukunci, mutane su tafi makomansu. Duk annabi da aka samu sai ya ce Allah ya yi wani fushin da bai taɓa irinsa ba, domin ga 'yan adam an tara su ya mutu hisabi, An samu shekara 50,000 Allah Maɗaukaki bai ma kalle su ba, bare ma a yi musu hisabi. Don abin da manzon Allah ya faɗa kenan, kuma la yanzuru Allah ilaykum. Shi ne manzon Allah yake tambayar sahabbansa, ya ce to ya za ku yi a wannan rana, ya za ku yi da wannan rana? To a wannan lokaci ne fa da ake zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yashfa'u fi ahli al-mawqif li fasl al-qada'. A dalilin zuwansa wajen Allah, kamar yadda ya faɗa a cikin hadisi da kansa, ya tafi yayi sujuda gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ya yabi Allah da wasu kalmomin yabo waɗanda bai san su ba, sai a ranar Allah maɗaukaki zai karanta da shi. A wannan lokaci Allah yake cewa daga kanka ka yi magana za a saurara, ka yi roƙo za a amsa maka, kuma ka yi ceton za a baka damar ka. To lokacin ne manzon Allah yake roƙon Allah a zo a yi mabayi hisabi. Allah maɗaukaki sai ya amsa addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a zo a yi wa mutane hisabi. Don haka duk ɗan adam da yake filin hisabi a wannan rana sai ya yaba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hatta kafiri makiyan Annabi Muhammad a ranar zai san darajar manzon Allah. A wannan lokaci zai yaba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah maɗaukaki yake cewa asa an yaba afaka rabbuka maqaman mahmuda. Akwai fatan Allah zai tada kai a kiyama ya baka wani mukami wanda za a yaba maka a kansa. Wannan mukami shine damar ceto ga mutane wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu. A dalilinsa Allah maɗaukaki ya hisabi ga bayi. To wannan shine nau'i na farko na ceto wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi. Malamai ittifaqan Ahlus sunna suna cewa a hadhihi hiya shafa'atu khassa wa hiya allati takunu lirrasul khassatan la yusharikuhu fiha ghayruhu. Wannan ceto ya keɓanta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kadai yake da damar yin sa. Ash-shafa'atu uzma, hadisai da suke isara gare shi suna da yawan gaske. Sannan ceto na biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi a ranar alkiyama, ceto da li ahli janna, ga 'yan aljanna waɗanda ba a musu hisabi. 'Yan aljanna waɗanda ba a yi musu hisabi, domin akwai waɗanda za su tashi a kiyama babu hisabi a kansu. To waɗannan su kansu ba za su shiga aljannan ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ceto gare su. Hadisin Anas bin Malik da hadisin Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda, hadisi ne mai tsawon gaske, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4343 da Sahihu Muslim hadisi na 287. A cikin wannan hadisi mai tsawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa yuqalu ya Muhammad, nan ma sai manzon Allah ya yi sujuda gaban Allah maɗaukaki ya yaba masa. Sannan Allah zai ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad irfa ra'saka, ka daga kanka, san tu'fahu, ka roki buƙatar ka za a baka, washfa shaffa, kai ceto za a baka damar ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa arfa'u ra'si, sai in dago kaina, fa aqulu, sai in ce ummati ya rabbi, ummati ya rabbi, ummati ya rabbi, ya Allah, al'ummata, al'ummata, al'ummata. Fa yuqalu, sai a ce ya Muhammad أدخل من أمتك من لا حساب عليهم من الباب الأيمن من أبواب الجنة. Sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai Muhammad, ka shigar gidan aljanna waɗanda ba za a musu hisabi ba. Daga cikin al'ummar ka waɗanda ba a musu hisabi akwai ƙofa ta dama, ita ake kira babul aiman, sunan ta kenan. Wannan kofan babu masu shigan aljanna ta hanyar ta sai waɗanda ba a yi musu hisabi a ranar tashin kiyama. Kofa ce ta musamman waɗanda Allah ya musu tanadi. Allah zai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka shigar da waɗannan mutane ta wannan ƙofa min abwabil janna. A baya ga cewa wa hum shuraka'u nas fi ma suwa zalika min al-abwab, sauran kofofin aljanna din suna da damar su shiga ta waɗannan kofofin, amma wannan ƙofa dai an keɓe ta ne saboda su su kaɗai. Kaga kenan sai da manzon Allah ya ceto ga wanda babu hisabi a kansa kafin ma ya shiga gidan aljanna.
Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ceto kafin nan suka shiga gidan aljanna. Na uku, duka wani ɗan aljanna ba zai shiga aljanna ba sai manzon Allah ya fara. Yana da kyau mu san da haka. An ba su damar shiga aljanna amma ba za su shiga ba sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tafi ga ƙofar aljanna. Wannan shine nau'in ceto na uku. الشفاعة لأهل الجنة لدخول الجنة. Duk wani ɗan aljanna ba zai shiga aljanna ba sai da ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya zo cikin hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawmal qiyama fa idza ati yawmal qiyamati babal janna, zan tafi ƙofar aljanna a ranar tashin kiyama. Fa astaftihu, zan nemi a buɗe min ƙofa. Fa yaqulu al-khazinu, mai adanar wannan ƙofar, ashe akwai wanda ke tsaron ƙofar aljanna, akwai wanda an ba shi aiki ya tsare ƙofar aljanna, ba wai saboda akwai wata halitta da za ta shiga ba ne. Wannan ibada ce yake yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala, a matsayin ibada ne gare shi, sannan kuma saboda ya zamanto daɗin darajawa ga waɗanda aka sa su a gidan aljanna. Ko da ba a tsare ƙofar aljanna ba, babu wanda ya shiga sai wanda Allah ya masa izini. Ba za a yi tsammanin akwai wasu miyagu da za su shiga aljanna su maka barna kamar yadda aka iya samu a nan duniya, a samu miyagun da za su faɗo gidanka su maka ta'adi. Ita aljanna ba haka take ba. Me yasa aka sa mala'ika da yake tsare ƙofar aljanna? An sa shi ne saboda aikin da yake yi ibada ce ga Allah. Na biyu, kai da aka saka a aljanna daraja ce gare ka a ce mala'ika shi yake tsare ƙofar gidanka, wato saboda a daraja ka. Wannan dalilin yasa aka samu mai tsaron ƙofar aljanna. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso ga ƙofar aljanna, ya ce fa astaftihu, zan nemi a buɗe min. Fa yaqulu al-khazinu, mai tsaron ƙofar zai ce man anta, waye kenan? Fa aqulu, sai in ce Muhammad. Fa yaqulu, sai ya ce bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka. Dama can an mun umarni, tun da aka ba da aikin tsaron wannan ƙofa, an ce kar in buɗe wani ya fara shiga sai kai. Wannan hadisi yana Sahihu Muslim, hadisi na 333. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana awwalu shafi'in fil janna, ni ne mutum na farko wanda zai yi ceto a shiga gidan aljanna. Saboda haka babu mai shiga aljanna sai da ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huɗu shine shafa'atuhu li'ammihi Abi Talib fi takhfif al'azab anhu. Ya tabbata cewa Abu Talib ya mutu a matsayin kafiri. Wannan ya zo cikin hadisai masu yawa, kuma ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. To amma Abu Talib yana wato da wata falala wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah madaukake ya ba shi damar ya yi masa ita. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhukira indahu ammuhu Abu Talib. Wata rana an kira sunan babban Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib. Fa qala, sai manzon Allah yake la'allahu tanfa'uhu shafa'at yawm al-qiyamah, akwai tamani shi ma zai mori cetona a ranar tashin kiyama, zai mori cetona a ranar tashin kiyama. Fa yuj'alu fi bahbahin min nar, za a saka shi wato a farkon wuta ba tsakiyarta ba, domin wutar jahannama tana kamar teku. Ka san ita teku in kana shiga zurfinta yana karuwa, daga farkon ta babu zurfi, haka da yake. To haka wutar jahannama take, yadda ka san tsari irin na rafi, farkon shiga wuta ruwan yana kama ka zuwa misali idan sawu, kana shiga ya zo ma gwiwa, har ya zo maka mara, in kana shiga har mutum ya nutse. To haka wutar jahannama take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a dalilin na za a dawo da shi farkon wutar jahannama, wato ta wajen a bakinta, bahbahin min nar, kenan za a kawo shi saman wutar jahannama, ba za a kai shi cikin ta ba a dalilin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka yablughu ka'abaihi yabli minhu dibabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyakan inda azaba ta kama shi, inda wuta ta kama shi, iyakan idanun sawunsa. Idanun sawunsa shine kadai inda wuta ta kama, amma saboda tsananin azabar wannan wuta kwakwalwarsa tana tafasa. Allah ya kare. Hadisin yana Sahihu Bukhari, hadisi na 1408, da kuma Sahihu Muslim, hadisi na 360. Fa ceto na biyar shi da ceto wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ma Mutanen da ladan su ya zo daidai da zunuban su a filin hisabi. Fa yashfa'u fihim liyadkhulul janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceto gare su saboda su samu damar shiga gidan aljanna. Sannan akwai kashi na shida, fi aqwamin akharin kan umira bihim ila nar. Akwai wasu mutane da an yi umarni a kai su wuta, an yi umarni a tafi da su wuta, Allah ya dkhulunaha. Manzo Allah zai musu ceto, ba za su shiga wannan wuta ba a wannan lokaci. Ana amfani da hadisai da dama ta kafa hujja da wannan wato nau'i na ceto wanda manzo Allah zai yi a ranar tashin kiyama. An yi umarni ga wasu su tafi wuta, amma manzo Allah zai yi ceto gare su. Akwai misali da ake bayarwa, kamar misali ta wajen sallar jinaza. Sallar jana'iza da ake yi wa gawa tana daga nau'in wannan ceto, domin duk mutumin da ya mutu da laifi, kaga kenan an rufe littafin aikinsa, an hukunta masa in ma tafiya aljanna ko tafiya wuta, saboda an riga an gama, mala'ika ya gama rubuta duk aikin bawa. Amma lokacin da mutum ya rasu ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min rajulin muslimin ya mutu, babu musulmin da zai mutu, fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, a samu mutum 40 sun magawansa sallah. Waɗannan mutane 40 la yushrikuna billahi shay'an, ba sa shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala, illa shafa'ahum Allah fihi, fa sai Allah ya ce wannan mutumin a dalilin. Me ake nufi? Lokacin da ya rasu, ya riga ya gama aikinsa, an riga an rufe littafin. Idan an rufe littafi, idan zunubi ya riga ina zai tafi wuta ne, idan alkhairi ya riga ya aljanna zai tafi. Amma saboda sallar janaza da aka yi masa, an samu mutum 40 masu ikhlas waɗanda ba sa shirka da Allah sun yi magawansa sallah, a dalilin haka sai Allah ya ce a kai shi aljanna. Wannan ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai yake banta da damar wannan ceton ba, hatta musulmai suna iya wannan ceto. Wannan ceto dalilin da yasa kaga ake faɗaitarwa a yawaita samun mutane a lokacin da za a yi sallar jana'iza, saboda fatan a dace da waɗannan mutane 40 waɗanda ya tabbata hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai wani hadisi wanda ya zo cikin Al-Bidayah wa Nihaya na Ibn Kathir, kitab al-fitan wal malahim wa ashrat as-sa'a wal umur al-kibam yawm al-qiyamah. Al-Bidayah wa Nihaya, akwai wani sashi a littafin na Ibn Kathir, wannan sashi ana kiransa kitabul fitan. Malamai saboda ganin muhimmancin wannan sashin sai suka cire shi, aka yi littafi guda mai zaman kansa wanda yake bayani game da alamomin tashin kiyama wa ashratu sa'a da abubuwan da za su auku, al'umurul izam yawm al-qiyama. Aka ware shi a matsayin littafi. Don haka kana iya samun littafi mai suna Kitabul Fitan wal Malahim na Ibn al-Qayyim. Asali an ciro ne daga Al-Bidayah wan Nihaya na shi. Hadisin Abdullah bin Harith yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umira bi qaumin min ummati, wasu mutane daga cikin al'umma ta an yi umarni da su ila nari, a kai su wuta. Fa yaqulu, da waɗannan mutane za su ce ya Muhammad, nan shi duka shafa'a, muna roƙonka kai ceto gare mu, saboda a kiyama ga su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce fa amuru malaika, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan umarci mala'iku an yaqifu bihim, su dakata. Fa antaliqu, sai in tafi, fa asta'zinu ala rabbi azza wa jalla, in nemi izinin Allah magwayi mai ɗaukaka. Fa yu'zanu li, amin izini, fa asjudu, sannan in yi sujuda. Hatta sujudar da manzon Allah zai yi sai ya nemi izini kafin nan yake yin ta. Wa aqulu, idan na yi sujuda din sun ce ya rabbi, qaumun min ummati, ga wata jama'a cikin al'umma ta kas amarta bihim ila nar, kayi umarni akai su wuta. Fa yaqulu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in talik fa akhrij minhum, ka tafi ka cire su daga wuta. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa antaliqu, sai in tafi, fa ukhrij minhum man sha Allah an ukhrij, sai in fitar waɗanda Allah maɗaukaki ya nufin zan fitar daga cikin waɗannan mutane kenan kafin ma su shiga wutan manzon Allah ya ce ko gare mu. Duk da cewa wannan hadisi an samu kace da shi a kansa, amma Ibn Kathir ya kawo shi a cikin Al-Bidayah wa Nihaya. Akwai malamai waɗanda suke ganin hadisin yana da kyau. Nau'in ceto da manzon Allah zai yi na bakwai Shine shafa'atuhu fi raf'i darajati man yudkhil, ceto wajen ɗaukaka darajar wasu waɗanda suka shiga gidan aljanna. A ɗaukaka martaban mutum, a haɗa shi da iyalinsa, a haɗa shi da ƴaƴansa a daraja guda a gidan aljanna. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi haka. Kuma yana daga cikin abin da ke ishara ga wannan nau'i na ceto, malamai suna cewa addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Abu Salama lokacin da ya rasu. Manzon Allah yana cewa: "Allahumma ghfir li Abi Salama", ya Allah ka gafarta ma Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyyin wa akhlifhu fi aqibihi fil ghabirin واغفر لنا وله يا رب العالمين وافتح له في قبره ونور له فيه. Wannan addu'an tana ishara da cewa Allah yana iya ɗaukaka martaban mutum a gidan aljanna, ya kai shi martaban da mahaifinsa yake haɗa su, ko kuma ya ɗauko ‘ya'yansa ya kawo ya haɗa shi da su a martaba guda daga cikin martabobi na aljanna. Wannan yana daga cikin nau'in ceto wanda manzon Allah zai yi. Sannan ceto na takwas shine shafa'atuhu fi ahli al-kaba'ir min ummatihi mimman yudkhilu an-nar, waɗanda an riga an saka su a wuta, manzon Allah zai fitar da su. Wannan yana daga cikin nau'in ceto waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba shi damar yin su. Hadisi ya tabbata, yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu adna ahli jannati manzilatan fiha, hadisin 286, hadisin Anas bin Malik. Anas ya ce haddathana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ba mu labari mu sahabbai, ya ce mana zan yi sujuda ga Allah in roƙe shi, mutane ne an riga an kai su wuta daga cikin al'ummata. Fa aqulu ummati ummati, a cikin sujuda ta zan yi ta roƙon Allah ina cewa ya Allah, al'umma ta ka bani damar ceto gare su. Fa yuqalu li, za a ce min intaliq, ka tafi wuta din, fa man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardal min imanin fa akhrijhu minha, wanda ka tarar da zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar komayya na imani, to ka cire shi daga wuta. Allah zai ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan dama. Manzon Allah yake fa an tariku, sai in tafi, fa af'alu, in yi abin da Allah ya bani dama. Allah ya bashi dama idan aka samu musulmi a cikin wuta wanda a zuciyarsa akwai imani kankani, kankantarsa yana daidai da ƙwayar komayya, Allah ya ce na baka dama ka cire shi daga wutar. To amma kuma ban kare ba. Manzon Allah zai ce fa a'udu, sai in sake komawa ila rabbi fa ahmaduhu bi tilka mahami, in yi sujuda in yaba ma Allah da waɗannan kalmomi na yabo. Thumma akhiru lahu sajidan, bayan na yabi Allah sannan in faɗi in masa sujuda in roƙe shi. Fa yuqalu li, za a ce min ya Muhammad, irfa ra'saka wa qul yusma laka wa sal tu'tahu washfa tushaffa, ka daga kanka ka roƙi buƙatar ka za a biya maka, ka nemi damar ceto za a baka damar kai ceto. Fa aqulu, sai in ce ya rabbi ummati ummati, ya Allah, al'umma ta da aka sa a wuta. Fa yuqalu li, sai a ce min intaliq, ka sake komawa wutan, faman kana fi qalbihi adna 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 min mithqali habatin min khardal min imanin fa akhrijhu min an-nar. Idan ka tafi, wanda aka samu a zuciyarsa akwai imani wanda ya kasa ya kasa ya kasa girman ƙwayar komayya, na baka damar ka cire shi daga wannan wuta. Fa an faliku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan tafi, fa af'alu, sai in aikata. Kaga wannan ya nuna cewa bayan an saka wasu a cikin wuta, manzon Allah yana samun damar ceton su ya cire su daga cikin wannan wuta. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, ceto na domin masu manyan laifi ne daga cikin al'umma ta. Masu manyan laifi suna waɗanda suka aikata al-kaba'ir, sun yi zina, sun yi sata, manyan laifuka, a dalilin su sun shiga wuta. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 1983. Don haka in ka duba littafai da suke karanta da aqida na Ahlus Sunna, kamar da muka ƙirga wasu, da kuma littafin Ibn Qudama al-Maqdisi, littafin sana aqida ana cewa Lim'atul I'tiqad al-Hadi ila Sabil ar-Rashad, shafin 129 zaka gani, da littafin sharhi na al-Aqidatul Wasitiyya na Muhammad Khalil Harras, shafin 247 zaka gani.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa in ka tattaro hadisai waɗanda suka yi magana akan ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi a ranar tashin kiyama, zaka samu kamar kashi uku ne, kamar su shafa'a ce. Amma shafa'atul ula, ceto kashi na farko, fa yasfa'u fi ahli al-mawqif, shine babban ceto wanda zai yi wa mutane a filin hisabi, hatta yuqba bainahum ba'da an yataraja al-anbiya, bayan annabawa sun noke, an je wajen Annabi Adam ya noke, Annabi Nuhu ya noke, Annabi Ibrahim ya noke, Annabi Musa haka, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Duka waɗannan manzanni kowane yaki yayi wannan ceto, sai a taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta tantahi isan tahiya ilayhi. Manzon Allah shi zai wa mutane ceto, a yi musu hisabi a filin hisabi gaba ɗaya ɗan adam. To wannan nau'i guda kenan. Wa amma shafa'atu thaniya, ceto nau'i na biyu shine wanda ya danganci masu shiga gidan aljanna. Fa yashfa'u fi ahli aljannati an yadkhulu aljanna, wa hatani ash-shafa'atani khassatani lahu. Ceton mutane su shiga aljanna, wato wannan annabi shi kaɗai yake banta da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake banta da damar yayi ceto ga mutane a filin hisabi, Allah ya musu hisabi. To haka nan kuma ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi shine a dalilin sa za a buɗe ƙofar aljanna, babu wanda yake wannan ceto sai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa amma shafa'atu thalitha, amma ceto da ya zo nau'i na uku, kashi na uku, to wannan ba annabi ne kaɗai yake da damar yin sa ba. Fa yashfa'u fi man istahaqqa an-nar, wa hadhihi shafa'a lahu wa li sa'irin nabiyyin wa siddiqin wa ghayrihim. Nau'in ceto na uku shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tarayya da sauran annabawa, su ma suna irin wannan ceto, musulmai suna irin wannan ceto, kamar yadda karatunmu na gaba insha Allah ta'ala za mu yi bayani. Amma wannan yana nuna mana cewa nau'ukan ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake banta da su guda takwas ne, kamar yadda ya zo a littafai na bayanin aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure. Akwai tambaya guda da za mu amsa. Mai wannan tambaya yana cewa don Allah menene hukuncin shan maniyi? Wasu tambayoyi yana da kyau amsa su, duk da cewa babu daɗin sauraro. Wato akwai bayani kamar kashi uku akan wannan tambaya da mutumin da ya rubuta. Bayani na farko shine a lokacin jima'i ya kasance ma'aura sun sha maniyyin juna. Mataki na farko shine sanin hukuncin maniyi. Shi kansa maniyi abu ne wanda an samu saɓani tsakanin malaman sunna akan hukuncinsa. Abin da ya fi inganta shine cewa maniyi ba najasa ba ne. Wannan shi ne fatawar da ta fi inganci. To amma ba nan haɗari yake ba. Yadda haɗari yake shi ne maziyi da maniyi duk suna fita ne a lokacin sha'awa. Maniyi yana fita a dalilin sha'awa, maziyi ma yana fitowa a dalilin sha'awa. Maziyi kuwa babu saɓani a tsakanin malaman sunna akan cewa najasa ne. Allah ya sa mu gane. Maniyi ne aka yi saɓani wajen bayanin hukuncinsa, wasu malamai suna cewa najasa ne, wasu malamai suna cewa ba najasa ba ne, amma maziyi ba ittifaqan najasa ne, babu saɓani a tsakanin Ahlus Sunnah wal jama'a. Da duba littafin al-Mughni na Ibn Qudama, mujallad na farko, shafin 168. Ittifaqan maziyi najasa ne, maniyi ba najasa ba ne bisa ga bayani mafi inganci, amma maziyi najasa ne, babu saɓani akan haka. To tunda maziyi najasa ne, ina hukuncin shan najasa? Dan zai yi wuya mutum ya sha maniyi bai hada da maziyi ba, domin a tare suke. Shi maniyi idan akwai sassauci akan hukuncinsa, shi kuma maziyi babu sassauci, domin ittifaqan maziyi najasa ne, shan maziyi shan najasa ne. To me hukuncin shan najasa? Shi ma kuma babu saɓani a tsakanin malaman sunna akan cewa duk abin da aka ce najasa ne, shansa da cinsa haramun ne. Saboda haka tun da maziyi ittifaqan najasa ne, shan najasa ittifaqan haramun ne, Ka duba kitabul ummi na al-Imam Shafi'i, mujallad 7, shafi 221. Kaga wannan ya nuna maka cewa akwai haɗari ga mutumin da a dalilin jima'i zai kai ga shan maniyi ko maniyi na matarsa, ko ita ta sha maniyi ko maniyi na mijinta, domin babu yadda za a yi ka raba maniyi daga maniyi ko shi maniyin daga maniyi, yana da wahalar gaske raba. Sannan muhimmin abu na uku shine wannan ba nau'i ne na jima'i wanda musulunci ya karantar ba, saboda yawan cuɗanya da waɗanda ba musulmai ba, shi yasa aka kawo ga zamani wanda har musulmi ke sha'awar irin jima'in da waɗanda ba musulmai ba suke yi, wanda kuma a hakikatan in ka duba kamar yadda malamai suke fatawa a kai, nisantan su shi ne mafi alkhairi, domin duk mutumin da ya kai ga shan najasa babu shakka ya aikata haramun wajen Allah. Ka duba Fatawa Muhimma li Nisa'il Umma, shafin 154. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.